Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 45. Sannan ya nufi gida yana jin farin ciki sosai a ransa, don ya tabbatar ta waya zai ƙara samun damar isar da saƙonnin soyayyarsa. A gida kuwa yana isa kai tsaye part ɗin kakarsu ya nufa. Zaune ya same su a falon Hajjaju, yana shiga ɗan rusuna. Ya gaida Hajjaju da Ami da Nanne, sannan ya zauna a ƙasan kafet. Sadiq ne ya fara gaida shi, sannan Aliyu. Ummul ce ƙarshe, sannan ya duba Nanne, ya ce, "Ina Faruk fa?" Murmushi Nanne ta yi, sannan ta ce, "Sun fita yanzu nan da Adam. Ka san shi da son yawo." Hannu ya sanya cikin ledar da ya shigo da ita, ya ciro kwalin wayar ya miƙa wa Aliyu da ke kusa da shi. Ya ce, "Miƙa wa Umar, sai ka sa mata SIM card ɗin." Murna Aliyu yake yi, ya sa hannu biyu ya karɓa ya miƙa ma Ami, ta juya ta ta ce, "To an gode, Allah ya albarka." Sai ta miƙa ma Nanne ta ce, "Gashi, a sa mana albarka, Ummu na ta yi waya." Hannu ta sanya ta karɓa ta yi godiya, sannan ta miƙa ma Hajjaju. Da sauri Hajjaju ta kama kwalin da kokowa, sai kuma Aliyu ya yi saurin kwacewa ce, "Ke tsohuwa, karki mana barna fa." Ya mutse fuska ta ta ce, "Gara ni ai." Dariya suka yi, sannan Ami ta tashi tana gaba, Nanne na binta suka fice. Cikin zumuɗi Aliyu ya haɗa waya yana washe baki, ya miƙa wa Ummul da ke zaune tana wasa da yatsunta. Kai ta girgiza mai alamar bata so. Shi ko Usman da tunda ya shigo yake ta satar kallanta, sai ya saurin kawar da kansa kamar bai ga me suke yi ba, ya tashi ya fice. Shi ko Aliyu dawowa ya kusa da Ummul ɗin ya ce, "Haba anti, me yasa kike haka ne? Yanzu da ya ga kin nuna ba kya so, ai ba zai ji daɗi ba. Kuma ba kya ganin za ta ɗebe miki kewa da tunani a duk lokacin da kike ke kaɗai? Dan Allah ki karɓa ki sa albarka." Bata ce komai ba, sai idanu da ta zuba mai tana zub da ƙwalla. Cikin sanyi ta fara kukan, murya na can ƙasa ta ce, "Aliyu, kai gani kake akwai wani abu da zai mantar da ni Hamma Umar ne? Aliyu, gani kake waya za ta cire min da na sani da na saka rayuwata a ciki ne? Aliyu, gani kuke a shekara 3 zan manta yadda aka raba ni da Hamma Umar ne? Aliyu, bayan Qur'ani ba wani abu da nake riƙewa in ji sanyi a raina. Waya za ta tuno min da hammana, don ita ce kyautar da ya bani a ran da zai rasu. Zai fita ya ajiye min wayarsa ƙasan filo, ya ce min, 'Kairina, ga wannan zai ɗebe miki kewa, kuma zan rinka kiranki in ji yaya jikinki.'" Sai ta kuma fashewa da kuka, ta riƙo hannun Aliyu, murya na rawa ta ce, "Ina ma waya za ta iya haɗa ni da Hamma Umar? Da na gaya mashi ina son sa so na haƙiƙa. Ina son shi son da bana yi wa kaina. Da zan dawwama ne ina mashi zantukan soyayya. Amma ina, Hamma na yayi min nisa. Aliyu, ina son Hamma Umar, wallahi ina son shi. Aliyu, na yi nadama a rayuwata, na yi laifi mai muni. Ina ganin sakayar rashin yi wa iyaye biyayya, ina ganin illar taurin kai, ina ganin munin tsanar masoyi. Da na bi zaɓin iyayena, da ba zan yi da na sani ba, da ba zan yi nadama ba." Cikin zub da ƙwalla Aliyu ya ce, "Abin da Hamma Umar ya fi so shine ya Usman, anti Ummu. In kin so ya Usman, Hamma Umar zai yi farin ciki. Ki yarda da ya Usman, ku haɗu ku reni Faruk, ku raba shi da agolanci. Ki karɓi kyautar ya Usman ko dan kan ransa ya ɓaci. Kin san matsalarsa, dan Allah ki amshi wayar, kin ji ko?" Shiru ta tsira mai ido, dan Aliyu kamar ƙawa yake a gare ta, kuma abokin shawara, kuma abokin kuka. Kamar yadda Hamma Umar ya faɗa, ganin ta yi shiru ne. Shi ko ya sake cewa, "Kin yarda?" Sai da ta ƙure shi da ido, sannan cikin ƙosawa da nacinsa ta ce, "I." Hajjaji da kamar jira take Ummul ta amsa, ta miƙe ta ce, "Gulmamiya, kawai kin sa kanki cikin nadama da taurin kanki." Sannan ita ma ta shiryewarta ta bedroom ɗinta, ta bar sa a wurin ita da auta. Aliyu ya ƙara matsowa kusa da Ummul ya ce, "Kin ga idan na buɗe miki WhatsApp za ki rinƙa chat da mu, sannan Facebook ki rinƙa ganin labaru. Kin ga ai za ki ji daɗi." Kallon shi kawai take yana dannawa, ya ce, "Kin ga ga nambar ki na saka miki, duk 'yan gidan nan ma har da Abba." Ita dai ta zuba mai ido tana kallon cikin wayar. Haka ya saita komai har da WhatsApp da Facebook. Ya sanya mata hoton Faruk akan DP nta, sannan ya kira mata Anta Halima, tana ɗauka ya ce, "Nambar Anti Ummul ce, ki sa a sa ta a group da kike ɗan ɗebe mata kewa." Ita ma murna ta yi sosai, sannan ta yi addu'a. Take ta bada nambar Ummul ɗin da aka sa ta a group na Hausa Novel. Aliyu ma ya yi adding nata a family group nasu, wanda shine admin. Har magariba ta same su a gurin, sannan suka tashi suka fito. Hanya Aliyu ke cewa Ummul, "Idan kin je kin nutsu za ki ga nambar ya Usman, sai ki kira ki ce kin gode, kin ji antina?" Bata yi wa Aliyu musu ba, dan shi ya zama kamar ƙawarta ne. Haka ya sanya ta gyaɗa mai kai cikin alamar to. Ƙarfe 9:30 na dare, Ummul tana kwance, ganin za ta fara aikinta na tunani da kuka da take yi duk dare ne. Ya sa ta janyo wayarta ta kunna ta, sannan ta lalubo lambar da ya Usman, ta danna mai kira.
Aiko bugu biyu ya ɗauka, dama yana da niyyar kiranta. Salama ya ta amsa mai, sannan shiru ya biyo baya. A hankali ta katse shirin da cewa, "Ya Usman, na gode sosai." Wata irin ajiyar zuciya ya sauke tare da limshe ido. A hankali ya ce, "Ni ma na gode da kika amshi kyautata. Ummi, ina son ki, ina son auren ki, ki haƙuri ke da ƙaddarar ki. Dan ba mutuwa ba, babu abin da zai sa ni Usman ƙanin Umar na ce zan aure ki. Da haka shi ma wannan ɗin ki sanya shi a cikin littafin ƙaddarar rayuwar mu. Ummu, ina son ki, ki shigo rayuwata, ki zame min gurbin hammana, ni ma na zame miki gurbin sa. Ummu, wallahi da gaske ina muradin yin aure. Na gaji da zaman kaɗaici, ina son samun mai ɗebe min kewa da kawar min da buƙatuna, ko zan samu sukuni a rayuwata. Ummu, ina da buƙatar ki kusa da ni." Saurin cire wayar ta daga kunnenta ta katse kira. Tana jin zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Salon maganganun ya Usman ɗin nata suna ba ta tsoro. Dan a hankali ta fara fahimtar yanayin irin tasa halittar kuma. Kamar za ta ajiye wayar, sai kuma ta buɗe data. Ako saƙonni suka yi ta shigowa, sai da ta buɗe na sauran groups ɗin. Sannan ta dawo kan wanda ta ga saƙon shi sun fi yawa, mai suna Cool Novels na Hayatu Baba Zubairu. Ta buɗe, maganganu ta rinka gani ana yi a group ɗin, daga dukkan alamu akan novels ke tattaunawa. Wata ta ce daga cikin members na group ɗin nan, ta ce gaskiya Minal ta Hamma Haidar ce. Wasu su ce a barwa Dr. Jabir, wasu su ce General Aliyu ai shine jaruma, amma kuma Allah ya sa kar Abdul ya ci nasarar ketawa Minal haddi. Sai da ta dubawa, sannan ta ga suna magana ne akan wani novel da ta taɓa karantawa, ta ga an turo shi mai suna na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Fita ta yi wa Anta Halima magana da ta tura mata novel ɗin saboda ta faro daga farko. Ako nan da nan ta turo mata, sai da ta kai ƙarfe 1:50 tana karantawa. Har ta iso inda aka tsaya, sannan ta tashi ta yi alwala. Ta yi nafilfili da 'yan addu'o'i, sannan ta kwanta. Tunda ta karanta littafin Bandirawo ta fara tunani da kuma son ta ga ita ma labarin rayuwarta ya zama littafin da jama'a da dama za su karanta kuma su ilmanci da sanin illolin rashin biyayya ga iyaye da rashin karɓar ƙaddara, sannan da sanin muhimmancin mutum mai haƙuri da illar cutar da masoyi. Sannan jama'a da dama za su ji labarin ɗan kaɗan daga cikin illar da Boko Haram suka yi ga zuciyoyin al'ummar da ke arewa maso gabashin Najeriya. Tana son 'yan mata su ɗauki darasi a rayuwarta, tunda ita kam ta riga da ta yi kuskure da nadamar yin turjiya ga zaɓin iyayenta. Amma tana son labarinta ya zama izina ga 'yan mata da su guji wa iyayensu turjiya, don nadama za ta biyo baya. Tana son ta ga irin muhawarar da mutane za su yi a kanta da abin da ta aikata wa Hamma Umar. Tana son ta ga an faɗi laifinta, ko za ta ƙara dawwama a cikin dana sani da yi wa Hammanta addu'a. Aliyu ta fara bawa shawara, sannan suka yi waya Sadiq da Adam shawarar haka. Shi ma ya gamsu, amma ya ce mata ta sanar da ya Usman kafin ta aiwatar da komai. Dan shi ne babba kuma shi zai ba da shawarar mafi dacewa. Don haka ta yi niyyar sanar da shi buƙatar ta. A nan Asabar, misalin ƙarfe 11 na rana, Ummul ta yi wanka, ta ɗau dogon rigarta ta saka. Ta rolin kanta da mayafin rigarta. Ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi, sannan ta zauna a bakin gado. Ta ɗauki wayarta a hankali ta yi dialing lambar ya Usman, sannan ta kara a kunnenta. Usman da ke zaune gaban laptop yana ɗan danne danne ya ɗaga wayar ya saki marmashi mai sauti da ya sa Adam da ke latsa wayarsa jiyowa yana kallon sa. Cikin jin daɗi ya amsa kiran, ya ƙara ta a kunne, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Assalamu alaiki ya nura hayatina." Ummul ta amsa da "Wa alaikum salam ya Usman, ka fita ne?" Sai da ya sake kashe murya ce, "Wane ni in fita ban yi sallama da ruhi na ba? In zo ne?" Da sauri ta ce, "A'a, ina zuwa." Bata jira amsar shi ba ta katse wayar ta tashi ta fito. Juya kai Usman ya harari Adam cikin wasa ya ce, "Me ka zuban ido kake wata dariya kamar mara gaskiya?" Ƙasa da kai Adam ya yana danne dariyar da ke shirin fitowa da ƙarfi ya ce, "Ni me na ce?" Tsuke fuska ya ce, "Dama me ka isa ka ce ɗin? Fita za ka yi daga ɗakin, ummuna za ta zo." Adam bai san lokacin da dariyar ta ƙwace mashi ta fito ba. Shi ko Usman yunkurawa ya kawo mai dukan wasa, Adam ya kauce ya ce, "Ku da za ku yi maganar ku a falo, ina ruwana ni ina na?" Kai ya kaɗa ya ce, "Allah sai ka fita, dan sa ido kawai." Wai da sai ɗauka ya sauko daga gada yana dariya ya ce, "In ta yi tsami na ji dai, in ba ta yi tsamin ba kuma kai sai kai tsamin ko?" Adam yana fita ya samu Ummul bakin ƙofa tana sallama, ya amsa cikin kau da kai, sannan suka gaisa, ya wuce na ɓangaren nan ne. Usman yana jin ta ya fito yana amsa sallama, ya ƙara sa inda take tsaye ya kamo hannunta.
Ta biyo bayan shi sai da ya zo ya zaunar da ita a kujera, sannan shi ma ya zauna gefenta. Ya ɗan matse hannunta da ke riƙe a hannunsa. Ya ce, "Kin yi kyau, baby." Janye hannunta ta yi daga riƙon da ya yi mata. Ta ce, "Na kwana." Sosa kai ya sannan ya ce, "Lafiya lau, sweetheart. Musamman ma da na tashi cikin sa'ar ganin kyakkyawar fuskar kinna." Kau da kai ta gefe cikin jin kunyarsa, sannan murya can ƙasa ta ce, "Ya Usman, dama ina so mu yi wata magana ce." Komawa ya jikin kujera ya jingina. Ajiyar zuciya ya sauke tare da yin magana a cikin raɗa. Ya ce, "Ina jin ki, ya Habibati. Me buƙatar ki?" Shiru tai don wata iriyar kasala da voice in ya Usman ɗin ya sakar mata. Cikin sanyi ta ce, "Labarin rayuwarmu nake son a rubuta shi ya zama novel ne, don ina ga akwai darussa da wasu mutane za su samu da izina da wa'azantarwa a ciki. Shine ya Sadiq ce in faɗa maka." Dago kai ta don jin yayi shiru na ɗan lokaci. Aiko da sauri ta mai da kanta ƙasa don yadda ta ga irin kallon da yake mata tamkar zai cinye ta, duk ya susuce a kanta. A hankali cikin zurfin nazari ya ce, "Tabbas akwai darasi a rayuwarmu, kuma babu wani aibu ga abin da mutum zai yi don nuni da tunatar da wasu wani illa ko alfanu ko gargaɗi ko izina ga al'umma. Da haka ina goyon bayan haka." Sai kuma ya sa hannu ya sake kamo hannunta ya ce, "Abin damuwar shine waye zai rubuta, tunda kin ga mu ba wai iyawa makai ba." Dan murmushi ta ɗago kanta don jin daɗin yadda ya bata goyon baya. Ta ce, "Ai akwai group ɗin da Anti Halima ta saka ni a WhatsApp. To shine akwai admin na group ɗin da na faɗa mai har na bashi labarin, kuma ya ce akwai marubuciyar da na ga novel ɗinta, zai mata magana akan labarin. To amma ya mata magana, amma ya ce min ta nuna gaskiya ita ba za ta karɓi aikin labarin nawa ba. Ta ce ai yanzu haka ma tana typing novel nata mai suna Bandirawo, bata gama shi ba, kuma ta ce ko ta gama shi tana da wasu ayyukan rubuce-rubuce da yawa. Ni ma ya bani lambar ta na mata magana, amma ta nuna gaskiya na yi haƙuri ba za ta yi ba. To na gaya wa Yahaya Hayat ɗin yadda muka yi, ya ce kar in damu, insha Allahu zai ƙara roƙonta kuma zai tura mata labarin. Yana kyautar zaton in ta ga yadda labarin yake za ta karɓa, kuma za ta gyara shi ta yadda za ta mai da shi littafi mai zaman kansa, ta yadda saƙon da ake son isarwa ɗin zai isa ga al'umma. Ya kuma ce min aikin typing ɗin wuya ne da shi, bari mai da labarin gaskiya ya zama littafi aiki ne mai buƙatar nazari da fasaha, da abu kaɗan zai sa a kauce tsarin labarin. Da haka kai ma ka yi mata magana, kuma mu gaya wa Abba da Ammi, in sun yarda babu matsala." Ya ce sai zuwa anjima zai mu magana in sun gama maganar da ita. Idan sha limshe ya ce, "To Allah ya saka, Allah ya sa ta karɓa, don na lura hakan zai saki farin ciki. Kuma yanzu zan je in gaya wa Abba da Ammi, jirani yanzu zan je in dawo sai mu kira ta." Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Na gode ya Usman." Shi ko miƙewa ya nufo cikin gidan kai tsaye. Faɗin Abba ya wuce inda ya same sa shi da Daddy da Ammi da Nanne suna maganar batun auren nasu. A nan ya zauna ya musu bayanin yadda suka yi da Ummul batun rubuta littafin labarinta. Murmushi Abba ya shi da Daddy da Ami suka ce sun yarda, Allah ya sanya alkhairi. Rubutun Allah kuwa, Allah kuwa ya yi wa marubuciyar albarka. Komai za a yi da yardarsu, sun yarda a rubuta labarin. Ko sunayensu ma a saka, kuma kar a canza labarin. Sosai Usman ya ji daɗi, cikin happy ya juya ya fita kai tsaye faɗinsu ya koma. Yana shiga ya zauna gefen Ummul nasa, sannan ya ɗanyi baya ya jingina da kujera. Ya ce, "Amma fa gaskiya Ummul, aurenmu shine cikar burina da kuma ƙarshen littafin ummuna. Ina son ki, ina son ki kusa da ni, ina da buƙatar ki kusa da ni." Kau da kai ta cikin sanyi ta ce, "To yanzu mu kira ta Aisha Garkuwa, ka yi mata magana da kanka." To, ya ce, sannan ya karɓi wayar tata ya sa HP. Cikin sanyi ta fara magana a hankali. Ta ce, "Anti Aisha, ki yi haƙuri na matsa maki. Ummul ce wadda kuka yi magana jiya. Dama ya Usman ne yake son ku yi magana." Cikin tausayawa Garkuwar Fulani ta fara magana don Yahaya Hayat ya tura mata labarin ta karanta cikin tausayawa rayuwarsu. Ta ce, "Ayya Ummu, sannu, Allah ya ji kan Hamma Umar, Allah ya sa ya huta, Rabbi ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Mu ko in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani da kalmar shahada. Allah ya bawa ya Usman lafiya da nisan kwana. Allah ya raya Faruk ƙarami. Amin, amin, amin ya rabbi da izzati." Suka amsa a tare. Ita kuwa Garkuwa tun take kuka circircir da hawayenta. Tunda ta karanta labarin nasu ta kasa tsaye da hawayenta. Cikin sanyi Usman ya ce, "Mun gode da addu'arki ga dan uwanmu Aisha. Ummul ta ce mun kin ce ba za ki amshi aikin labarin namu ba.
Gashi yanzu tana kuka, kuma mun gaya wa iyayenmu sun yarda. Insha Allahu an jima zan haɗa ki da aminmu ta gaya miki da kanta ma. Cikin sanyi da rauni ta ce, "Babu komai ya Usman, na yarda in dai na ji daga bakin Ammi, na yarda. Zan rubuta labarin ku ina gama Bandirawo kafin sallar layya. Bayan sallah zan fara labarin ku. Zan ajiye duk labarai na sai na gama rubuta labarin ku, don tabbas labarin Ummul akwai izina a ciki, darasi mai girma a ciki." Godiya suka rinka yi, ita kuwa Ummul sai kuka take yi. Bayan sun katse kira ne, Usman ya sa hannu a hankali cikin wani irin salo ya janyo ta jikinsa, ya ɗora kanta akan kirjinsa, sannan ya sa hannunsa ya rungume ta, sai wani irin numfashi yake fitarwa a hankali, yana lumshe ido da sauke ajiyar zuciya, yana mai jin ƙaunarta da wani irin santa. Ita ko sai lafewa ta yi a jikinsa tana kuka mai cin zuciya don tuno Hamma Umar ɗinta da ta yi, yayin da shi kuma yake jin kukanta har cikin ransa. Gaba ɗaya ta hargitsa sa, yana jin tausayin kansa da kanta. Cikin lallashi ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, ba ummuna ba, dan Allah ki rufa min asiri, ki daina kukan nan, zuciyata tana harbawa da ƙarfi fa." Sake cusa fuskar shi yayi a wuyanta, ya sa bakinsa a saitin kunnenta cikin sigar rarrashi, ya raɗa ya hura mata iska mai sanyi cikin kunnen nata. Murya a narke ya ce, "Ki taimaka wa zuciyar ta daɗe tana muradin samun ki, ki tausaya wa ran da ya daɗe yana kwaɗayin ganin farin cikin ki. Ki ji ƙaina, ki daina zubta hawayenki, ki yi min san da a koyaushe kika tuna hammana ki masa addu'a. Wallahi Allah Ummul, ke ce burin raina, ke ce zaɓina, ke ce farin cikin ruhina kuma muradina. Zan so ki ban dama in gwada miki yadda nake azabtuwa da cutar ƙaunarki da raɗaɗin rashin ɗan uwana. Ke ce kaɗai za ki samar min farin ciki. Ina ƙaunar ki ƙauna mai tarin yawa. Wallahi Ummul, idona baya gani sai kowace mace da sigar aure sai ke. Kunnuwa na ba sa jin zaƙin muryar kowace mace sai muryar ki. Nur kalbi, wallahi idan nace ina ganin sauran mata kamar maza, karki mamaki. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya ƙara shi magana tare da sa hannunsa ya shafa wuyanta, numfashin shi na fita da ƙyar, muryar shi na rawa, ya ce, "Ummuna, ƙaunarki za ta yi min illa in dai ban same ki ba. Da ke nake kwana, da ke nake tashi, numfashina da bugun zuciyata duka naki ne. Ba zan iya jure rashin ki ba. Ki taimake ni ki yarda da aure na. Wallahi hakan ne kawai mafita guna. Kin ji kanwata, a bar ƙaunata?" Zuwa lokacin Ummul ta fara tsorata da Usman gaba ɗaya, yana son batar mata da hankali. Sai wani irin fesa numfashi yake yana lumshe ido da laso lips ɗinsa kamar wanda yake cikin maye. Ganin yadda take ƙara matsowa jikinta ya sa ta ɗan juya kai ta fuskantar da fuskarsa. Hakan ya sanya hancinsu ya haɗu guri ɗaya. Sannan ta sauke ajiyar zuciya da hakan ya sa iska fitowa daga bakinta kamar da gangan ta yi. Arko Usman na jin iskar kasala ta saukan mai, jikinsa ya mutu. Hakan ya sa shi sassauta riƙon da ya mata. Ya koma jikin kujera ya jingina yana lumshe ido, yana buɗe su da ƙyar. Gabaki ɗaya saki sai wani irin shu'umin kallo yake mata. Ita kuwa hakan ya sa ta samu dama ta fusge jikinta daga riƙon da ya mata da ƙarfi cikin sassarfa. Ta fice daga falo tana kuka cikin sanyin sauti. Kai tsaye ɗakin sanafa tana shiga ta faɗa kan gado ta ci gaba da rero kukan nata. Da ƙyar Ami da ke gefenta ta rarrashe ta cikin kukan da ta tuno hamman nata. Ta yi lamo a kan gado kamar mai bacci. Ganin ta yi shiru ne Ammin ta fita ta barta.